Aikin jarida akwai kuɗi ko babu?
A wata za ka samu mutum yana samun miliyan 2, 3, 4, 5. I don't know if that's money or not, but na san akwai opportunities da za su baka.
To, a aikin jarida akwai ɗan jarida da zai samu miliyan 4, 3, 5 a wata?
That's common. Yeah, that's
A irin salo na aikin jaridan ku masu zaman kansu?
Yes.
Ko kuma
Ka san akwai bambanci tsakanin Sunusi Lamido Sunusi da Khalifa Muhammad II.
A me bambanci? Duk ba mutum ɗaya bane ba?
Eh, to duk mutum ɗaya ne, amma kowanne sanye da riga daban.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Umar Isa Ɗandago a madadin Usman Kabara. Barkanku da zuwa shirin Mabuɗi na wannan mako. Kamar yadda aka sani, shirin Mabuɗi shiri ne da yake duba irin na tsanaki akan matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya, kuma muke ƙoƙari matuƙa da gaske wajen nema muku da nema wa juna mafita. Kamar yadda aka sani, matasa su ne ginshiƙin ginuwar kowace al'umma, kuma tun muna yara ake gaya mana cewa yara manyan gobe, amma wasu suna ganin cewa wai har yanzu goben nan bata zo ba. To, in za mu iya yin tunani mu yi duba irin na tsanaki, za mu iya gano cewa wasu daga cikin abubuwan da suke sanyawa matasa ko yara su zama manyan gobe, su zama jagorori na gobe, shine ilimi da kuma gwagwarmaya. To, wannan shine maudu'in da za mu kalla yau, domin baƙon da muka kawo muku wani matashi ne wanda ya samu nasarori a wannan rayuwa sakamakon irin gwagwarmayar da ya yi a ɓangarorin shi. Labarin rayuwar shi da karatun da ya yi suna da matuƙar jan hankali, saboda asalin shi tsohon ɗalibi ne na kimiyya tun daga sakandare har zuwa jami'a, abin da ya karanta kenan. To amma katsam a 'yan kwanakin nan ko a 'yan shekarun baya-bayan nan kawai sai aka fara ganin shi ya tsunduma cikin aikin jarida. Kuma aikin jaridan ma ba baƙaƙen fata yake wa aiki ba, Turawa masu jajayen kunnuwa. To, ta yaya ya samu waɗannan damammaki? Shi ne abin da muka gayyato shi domin ya tattauna da mu a kai, saboda 'yan uwa matasa su ma ko sa ɗauki wasu darussa ɗaya, biyu, uku daga gare shi domin su ma su cimma burinsu. Ba lallai sai kana so ka zama ɗan jarida ba, ko me kake so ka zama, idan har ka samu jagoranci to za ka je inda kake so da ma inda baka taɓa zaton za ka zo ba. To, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzun nan baƙon namu zai yi magana, amma in dai yanzu ka fara zuwa wannan shirin namu ko tasha tamu, kar ka manta ka dangwala mana subscribe, kai liking kuma kai sharing, saboda 'yan uwa da abokan arzika su ma su samu su koyi wani darasi daga cikin rayuwar da baƙinmu suke bayani a kai. Sunana Umar Isa Ɗandago, a dakace mu. Barkanmu da dawowa shirin Mabuɗi. Kamar yadda na ce, sunana Umar Isa Ɗandago a madadin jagoran shiri Usman Kabara. Malam, barka da warhaka.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sannu da ƙoƙari, aiki.
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Masha Allah.
Muna kiran ka Prof. Tun kana sakandare kana CAS, ka je jami'a ana kiran ka Prof. Za mu so ka fara gabatar mana da kanka, tunda a gabatarwa da na yi ban faɗi sunanka ba, kawai dai na faɗi abubuwa ne.
To masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda Umar ya nema, sunana Ismail Auwal, kuma ni ɗan jarida ne mai zaman kanshi, wato abin da Turawa suke kira wai freelance journalist.
Gaskiya ne. So ɗan jarida ne mai zaman kanka, shi yasa ka samu ‘yanci da damar da za ka yi wa kamfanoni da dama aiki.
Gaskiya ne.
Okay. To me hakan yake nufi misali? Wannan wani sabon cigaba aka samu ne a baya-bayan nan ko a wannan lokacin kamar da babu shi, ko kuma daman can mutanenmu ne ba su sani ba?
Wani gaskiya freelancing ba sabon abu bane ba, kuma ba a harkar jarida kawai ake freelancing ba. Wato akwai har da ban ji, ban sani ba, but ban ji akwai wani aiki da ba a mai freelancing yanzu. Kawai dai abin da ya faru ne shine bayan da aka yi COVID-19, abubuwa sai suka canja, suka canja in such a way that su kansu kamfaninnika ko kuma organization da suke ba a Najeriya ba, sai suka fahimci cewa ai abubuwan da suke iya achieving Lokacin da aka yi ba a corona, wato lokacin da mutane suke zuwa ofisoshin su zauna su yi aiki. Ai yanzu ma duk da mutane suna gidajensu, ana iya achieving irin wannan abubuwan. So da haka sai ya zama cewa daga wannan lokacin opportunities ɗin sun yi yawa, sun yi yawa, sun watsu kuma a ragowar sassa na duniya. Kaga maimakon ka zo ka ce okay, kowa sai ya zo office, sai ka wala Allah sai ka sa data, wala Allah energy consumption ɗinka, wannan duk ya rarragu a wajen su kamfaninnika, kuma sai zama kaga zai zama cewa kamar riba ce a wajen su. Saboda haka sai zama cewa abin ya yi ƙara yin ƙarfi, amma dai gaskiya ba freelancing ba sabon abu bane ba gaskiya.
To kai ya aka yi ka tsunduma? Because a cikin gabatarwa na ce kai tsohon ɗalibin kimiyya ne, ban sani ba ko na yi daidai da na ce tsohon ɗalibin kimiyya. Har a matakin digirin ka na farko ka yi karatun kimiyya ne a Jami'ar Bayero, kuma ka yi dai Science College Kano, secondary school ɗin da na yi. Me yasa ka tsunduma aikin jarida?
So ni ɗalibin kimiyya ne, har yanzu ma ina wani digirin kuma a ɓangaren kimiyya. Ina da sha'awar abubuwan da suka shafi kimiyya gaskiya. Shi yasa ko yanzu lokacin da zan koma makaranta, very very recently, kusan shekarar da ta wuce na koma makaranta. Na zauna na yi dogon nazari akan shin in tafi in je in karanta fannin da ya shafi jarida ne ko kuma a'a in ci gaba da kimiyya. Da ƙarshe sai na decide zan je na ci gaba a ɓangaren kimiyya, misali specifically ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wala idan na gama, daga baya kuma sai na je na ƙara samu wani.
Ka ce wani digiri, digiri na biyu ko kuma wani digiri na ɗaya?
Wani digiri.
Allah mai iko.
So wala Allah idan na gama, nan gaba zan je na sake yin wani digiri insha Allah a abin da ya shafi aikin jarida.
To shi digirorin ba su da yawa ne?
Allah ya ba mu Allah ya ba mu tsawon Ni gaskiya na taso Na ba tunani bane na Turawa, na taso ina da sha'awar karance-karance, kuma koyarwa tana, zan ce tana fascinating ina son Tana burge ni, ina jin daɗi, wato ba zan iya kwatanta nishaɗin da nake samu ba a duk lokacin da nake koyar wani abu da ban sani ba.
Ba sa yin yawa ne? Wannan tunani irin na Turawa. Tana burge ka.
So wala Allah shi yasa kuma karatu bai min ban jin wahala ko nauyin karatu, so shi yasa.
Wasu suna ganin ɗaukar littafi a yi karatu aiki ne ja.
Allah ya sani Inda ina da dama, akwai fannoni wajen guda biyar da nake so kowanne sai na samu digiri a fannin. Kaga wala Allah ina so ne na samu digiri a ɓangaren tattalin arziki. Na yi magana na information technology, na yi maganar aikin jarida, harkar psychology tana burge ni da sauransu. Kuma wala Allah shi karantar information technology ɗin yana da alaƙa da wani buri da nake da shi nan gaba, kuma still akan abin da ya shafi harkar jarida ne. So ina so na samu ƙwarewa a fannin da ya shafi psychology, jarida da kuma information technology. So su waɗannan ilmukan guda uku, idan ka haɗa su guri ɗaya, suna taimakawa a fannin da ya shafi shi harkar jarida. Wala Allah nan gaba inda buƙata za mu yi bayanin me nake nufi da
To kafin dai mu yi nisa zuwa ɓangaren aikin jarida, ga wani abu nan da zai ɗan sa masu kallo da sauraro su ɗan yi dariya. Na san kana da alaƙa, kai masoyi ne na mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Shin kwanan nan kuma mun gan shi ya koma digiri na ɗaya a fannin shari'a.
A fannin shari'a, na'am.
Ana ta hotuna, ana ta bidiyo, ana abubuwa kala-kala. Ya yi jawabi. Ɗaya daga cikin classmates ɗinsa ma abokina ne. So shin kai ma ka ɗarsu ko ka ɗan ɗosani wannan ɗabi'a ne daga gurin shi ko kuma daman?
To kaga dai za mu iya cewa kwanan ne kuma makaranta. Tabbas mai martaba Muhammadu Sanusi the second, akwai ake cewa ya tasirantu ko akwai abu ka misali idan ka ɗauki harkar karatu da harkar da ta shafi public speaking, gaskiya yana ɗaya daga cikin mutanen da na koyi wannan harkar sosai a gurin. Zan iya tunawa lokacin da na fara koyan 2009 zuwa 2010, zan ce na fara koyan rubutu da public speaking. Kuma daga a wannan shekarun gaskiya ban je akwai wata rana da take da take ranar da take fitowa ta ƙare ba tare da na karanta wani abu da Khalifa Muhammadu Sanusi ya rubuta ba, kuma ba tare da na saurari wani speech ɗin shi da yake internet ba. Ba na tunanin akwai wani speech na Khalifa Muhammadu Sanusi the second a wannan shekarun da yake kafar internet da ban saurara ba gaskiya. So zan iya cewa kaga akwai wannan tasirin.
Kuma sun ma tasiri, sun taimake ka.
Sosai sosai.
Saboda haka baka yi asarar lokacin nan ba.
Ba, no, no, no.
To a dunkule me darasin haka ga matasa?
Well, ka san harkar rubutu da harka ta public speaking, in baka karanta ƙwararrun marubuta, ba za ka iya rubutu ba.
In kana so ka yi.
Haka in baka sauraron gwanaye akan abin da ya shafi public speaking, shi ma ba za ka iya ba.
Wato jawabi a gaban mutane.
So the best thing da nake gani kullum nake faɗa shine idan duk lokacin da mutum ya zo ya tambaye ni ya za a iya koyi jawabi a gaban mutane ko Public speaking shine ka samu wani mutum ɗaya, ka saurari speech ɗin shi, kai ta imitating ɗin shi har sai lokacin da naka style ɗin zai fito. Wato akwai mutane suna da suke kore wannan imitation, wato kwaikwayo.
Kwaikwayo.
Ni I see it, gaskiya ban ina ganin shi a mai kyau. Ka samu mutum ɗaya, biyu, uku, ita kwaikwayon su, kwaikwayi wannan yau, gobe wannan, kwaikwayi wannan gobe. Jibi daga wa'annan guda uku ko sama da haka da ke kwaikwayo, za ga naka style ɗin ya fito. Haka rubutu.
Saboda ni ma ina fuskantar wannan ƙalubalen.
No, ni for me gaskiya is a good thing. Akwai wani littafi wai shi Steal Like an Artist. Argument ɗin littafin shine kusan mafiya yawa, in ba duka ba, daga wanda ake ganin cewa sun ƙware akan wasu abubuwa da yanzu za ka ga cewa wasu suke kwafa, daga nan sai nasu, ba ma za ka sani ba, daga nan sai ka ga nasu style ɗin ya fito.
Ya fito. Na fahimta.
So haka karatu shi ma, in kana so koyi rubutu, kai studying style ɗin mutum, ita kwafa har lokacin da kanka zaka ji cewa ka kai wani lokacin da kai ma naka style ɗin zai fito. Lokacin ma ba za ka san cewa style ɗin ya rubuta.
Naka
Na taɓa yin rubutu, na yi rubutu aka buga elsewhere, ko ba suna yana jikin rubutun ba. Wani aboki na ya kira ni yake ce min ya karanta rubutu kaza a waje kaza, kuma ya tabbata ni na rubuta.
Saboda ya san sautinka na rubutu.
I didn't even know Yes, I didn't even know cewa har mutane sun fara gane cewa ina da wani salo na.
salonka.
Haka very very recently akwai wata classmate ina a BUK, Maryam, ta karanta, wani ya ɗauki wani daga cikin rubutuka na ya saka a story shi na WhatsApp. Tana karanta, it has been long da bai yi magana ba. Ta min magana take cewa ta karanta wani rubutu kaza kaza. It sounded like rubutu na, and it happened to be my rubutu.
Kuma kai da kake marubuci a yanzu, za mu iya kiran ka marubuci. Ta yaya, ban sani ba ko wannan tambayar za ta abin nan, ta yaya wane zai rubutu kuma ni in karanta in ce wane ne ya yi wannan rubutu ko da ban ga sunan shi ba?
Kaga kamar ni ina faɗa, in dai Sunusi Lamido Sunusi ya rubutu, ka ɗauko paragraph, just paragraph guda ɗaya ka bani, zan gaya maka rubutun shi ne. Wala Allah saboda yanayin karanta rubututtukan mutum yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai ka ga ka gane Salo.
Salo.
Wato in zai faɗa abu, Yes, amfani da kalmomi da sauransu.
Amfani da kalmomi.
To ina tunanin karanta mutum yau da gobe, yau da gobe shine yake kawo cewa mutum ya gane cewa kamar tunda shi at a point rubutu yana zama ne kamar murya. Kamar yadda in ka ji sautin murya mutum za ka iya gane cewa ai wane ne ya magana. Haka shi ma rubutu yake. Duk da kamar lokaci akwai mutane zaka tarar cewa muryoyinsu suna kamanceceniya.
Oh, haka ne.
So shi ma kuma haka na rubutu yake gaskiya.
Haka na rubutu ma yana iya zama
Yana iya zama iri ɗaya.
To amma yanzu kafin mu shiga ɓangaren aikin jarida dai still, a wannan ɓangaren rubutu yanzu ta yaya mutum zai iya gane rubutunka ne Ismail, alhalin kowa ya zama marubuci saboda ChatGPT?
Well, to, ni dai akwai abin da nake a rubutu gaskiya. Na farko ba na amfani da manyan kalmomi. Da farko ba na amfani da manyan kalmomi. Sannan duk abin da zan faɗa, idan akwai wanda zan yi in faɗe shi a labari, wato issue na storytelling, na fi so in sa shi a wannan hanyar ta storytelling. Sannan kuma ban fiye son tsawaita duk abin da zan faɗa a kalma biyu, ba buƙatar in faɗe shi a kalma biyar. Ni dai in my head, in zan yi rubutu, wannan su ne wasu daga cikin abubuwan da nake sawa a raina, wanda in na gama rubutu na karanta, in na koma ina reviewing, in na ga wani abu da bai faɗa cikin wannan frameworks ɗin ba, nakan iya canja shi. Ni dai shine abin da nake amfani da shi. Wani lokacin Yes.
Saboda haka ba za ka wahalar da ɗalibai ba da manyan kalmomi.
Gaskiya bana, zai wahala ka ga na sa manyan wasu kalmomin ma da are common, but in akwai wanda suka fi su sauƙi, nakan yi amfani da su.
To amma kai kalmomin da ka sani a gurinka su ne common. Amma a gurin ɗalibi wataƙila ba lallai su zama common.
Eh, haka ne, akwai irin wannan. Akwai kuma waɗanda masu, akwai wani abokina Aminu Aliyu ‘Yan Tagwaye, ɗan Zaria ne. Shi mun taɓa hira da shi da daɗewa. I think kusan 20, ina cikin koyon rubutu a lokacin. Mun haɗu da shi a Zaria recently, nake so, ina so in ce mai yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kamar suka influence ina rubutu, na manta ban gaya masa ba.
Suka influence
Shi ce min yayi shi bai iya rubutu da kalmomi masu sauƙi ba. Akwai ire-iren wani misali, in ka je ka ɗauki rubutukan Wole Soyinka, idan baka taɓa karanta rubutun Wole Soyinka ba, in ka ɗauki littafin shi zaka karanta, wala Allah sai dai kana ka karanta feji ɗaya biyu ajiyewa zaka yi. So akwai irin Ko ka dinga kana duba dictionary.
Ko ka dinga kana duba dictionary.
Akwai irin waɗannan marubutan.
Marubuta.
Kuma kamar yadda na faɗa, shi rubutu kamar yadda murya take, kowa da nashi
Kamar mutumin da nake yawan bibiya ne, kuma wasu suke cewa suna ganin tasirinsa a presentations ɗina, Mehdi Hassan, mamallakin kamfanin Zateyo. In yana rubutu akwai kalmomi, in yana bayani akwai kalmomi. Ire-irensu ko a cikin Turawa haka abin yake. Kowa ya bambanta da yadda yake, kowa kamar yadda ka faɗa, kowa yana da salonsa, kowa yana da sautinsa. Mu ma a nan Hausa in ka kula akwai marubuta da yawa wanda in ka tashi karanta rubutunsu, littattafansu, za ka ga ko articles ɗinsu a jaridu, za ka ga cewa sautinsu ya bambanta saboda maybe iliminsu, tunaninsu da su ma mutanen da suka ɗamfaru da su. To mu yi amfani da wannan mu gangaro da shi cikin aikin jaridar nan taka. Me yasa ka shiga aikin jarida sannan kuma baka shiga aikin jarida na rediyo ko talabijin ba? Kawai sai muka fara ganin rubuce-rubucenka a jaridu.
Ka san tun kafin in shiga aikin jarida akwai Nura Iro Ma'aji, kwamishina ne yanzu na procurement ko monitoring and evaluation of procurement a Kano. Yana cikin early mentors ɗina. Kamar wasa wata rana muna magana da shi sai yake ce min, yana bani shawara, duk aikin da zai hana ni rubutu ko karatu kar na yi. Kamar wasa muke duk sana'ar da kar ta yi.
Ma'ana duk sana'ar da za ta karatu ko rubutu
So sai zama kamar I was program, ko da wannan ba shine ya influencing tunanin ba, gaskiya dai yana da kaso mai yawa a cikin kawai. To I was influenced that duk wani aiki da za ka yi tunani, duk kyan shi da mutane suke gani, in dai har ba zai bani na yi karatu ko babu rubutu a cikin shi, bai taɓa bani sha'awa ba. Tun farko, not ko irin za ka ga mutane, wala Allah people will be surprised, sai yasa people like Dangote ba su taɓa burge ni ba.
A'a, ta yaya?
I had never been impressed by
Kowa fa yana son kuɗi.
Son kuɗi daban, but honestly I've never been impressed. Like in ka bani option din zama Dangote, akwai mutanen da ka bani zama option na zama su, zan zaɓi in zama su.
Okay. Misali, idan aka ce ka zama kamar Sunusi Lamido Sunusi.
I will choose Sunusi, zama Sunusi Lamido Sunusi over ka san akwai bambanci tsakanin Sunusi Lamido Sunusi da Khalifa Muhammad II.
Akan A me bambanci?
So Eh, to duk mutum ɗaya ne, amma kowanne sanye da riga daban.
Duk ba mutum ɗaya bane ba? To shikenan, mu dawo baya. In aka ce ka zama kamar Sunusi Lamido Sunusi.
Ko tunani ba zan yi ba.
Za ka zama.
Zan zama.
To waye shi ko me shi Sunusi Lamido Sunusi?
Because of course ba wani mutum da zai zama kamar Dangote ba tare da yana da ilimin abin da ya shafi abin da yake ba. You cannot become Dangote with empty brain. That's for sure. But then rayuwar da yake yi ta, of course it's good, kamar yadda ka faɗa, abu ne mai kyau ka samu kuɗi. But then ni harkar bincike, karatu, rubutu ta fi bani sha'awa akan
akan yi wa kuɗi hidima?
Ko samun su ma. Ta fi bani sha'awa gaskiya akan haka.
To shi kuma Sunusi Lamido Sunusi, kafin mu zo Muhammadu Sanusi na biyu, Sunusi Lamido Sunusi yana burge ka saboda rayuwar shi da matsayin da ya taka bai hana shi karatu da bincike ba?
Eh, kusan shi sa yake burge ni gaskiya. Gaskiya kusan shi ne. In ka dubi ire-iren su, there was a point a lokacin na rasa wata kwamfuta ta. Amma dukan su generation ɗinsu, misali in ka ɗauki su Sunusi Lamido Sunusi, Malam Nasiru El Rufai, su Malam Nuhu Ribadu, su Adamu Adamu, su Muhammad Haruna, and their likes da suke rubutu. Idan in ka buɗe kwamfuta ta, ba za ka samu movies ko let's yeah, but Yes, but ina da videos ire-iren wa'annan, ina sun fi guda 5,000 ko 6,000 at a point.
Waƙoƙi.
So saboda kuma you would never find people like Dangote. Not because they are not what they are doing is not good.
So ba za a ga videos na Bill Gates ba?
No, you will not see it.
Ba za a ga videos a wancan lokacin na, ya sunan wannan mamallakin wanda ya fito da Apple, Steve Jobs.
No, you will find Steve Jobs because Steve Jobs, sorry, Steve Jobs, in kana koyan public speaking, is one of the most interesting people for you to study.
So ba don kuɗin shi ba, sai dan ideas ɗinsa.
No. Yes.
To Dangote ba shi da wannan.
I know I didn't see that. Maybe yana da shi, but maybe then I have never give attention to his life beyond abubuwan da general public suka sani. Walala I didn't see that.
To me bambancin Muhammadu Sanusi na biyu da Sunusi Lamido Sunusi?
Muhammadu Sanusi, zan ce maka Sunusi Lamido Sunusi is a public intellectual. Khalifa Muhammadu Sanusi the second sarki ne.
Okay.
So that's different.
Za ka iya zama Khalifa Muhammadu Sanusi?
No, there's no way. I could, because but I'm not a prince, ko? But then the lives, for me, the two lives are not exactly the same thing. Of course, har yanzu in kai mu'amala da Khalifa Muhammadu Sanusi suka mu'amala da shi, they will tell you That har yanzu is that person da yake da ƙishirwa da son karatu, kamar yadda ka faɗa, komawa shi ta makaranta yanzu ta nuna mana haka. But when was the last time ka karanta Sunusi Lamido Sunusi? Yanzu ya je ya sa abin da ake kira wai amawali ko he don't speak as much as he does the other time. So this for me, this is the difference.
To, Ismail Awal ya shiga aikin jarida bayan waɗannan mutanen da ka zayyano sun yi tasiri a rayuwarka. Shi sa ka ɗauki hanyar rubutu. Wasu za su ce ba su san ka yi aiki da kafafen yaɗa labarai ko gidajen jaridu a Najeriya ba. Su taɓa ganin sunanka wataƙila a Daily Trust ko Leadership ko irin jaridu da ake buga a Kano ba. Kawai sai aka ga Ismail Awal ya yi bindiga. Kawai aka ga sunan shi a matsayin mai rahoto ga babbar jaridar nan ta New York Times. Kawai farka kai ka ganka a can? Yaya aka yi ka je can?
Ka san shi generally aikin jarida ma ko? Ban taɓa, kamar na gaya maka ko, suna son aikin da ya shafi rubutu da karatu. Amma ban taɓa ganin kaina a matsayin ɗan jarida. Ɗan jarida, of course, ina na there was lokacin da na gama makaranta the science ko kaga kai an yi kandi. So I usually go to library.
2010 ka gama?
2010 na gama, eh. Usually da safe in na tashi ba abin da zan yi, kawai kekena nake hawa in tafi State Library. And one of the section da nake zuwa na zauna shine section ɗin jaridu. And zan ɗauki jarida kamar shekara 3, 4, 5, 6, 7 in karanta da especially akwai debates ɗin people like Professor Abdullah Uba Adamu, Professor Ibrahim Malumfashi that are not on the internet. Usually duk anan na karanta debate ɗin all through.
Wanda suke yi a jaridu.
Wanda suke yi a jaridu a lokacin akan ya suke cewa littafan Kano literature ko?
Yes.
Littafan Hausa.
Littattafan Hausa na soyayya.
Akwai Yeah, akwai one of the most interesting wanda na karanta, wani debate tsakanin Malam Adamu Adamu,
Tsohon ministan ilimi.
tsohon ministan ilimi, Dr. Mahmud, sorry, Dr. Ahmad Gumi ko?
Na.
Dr. Ahmad Gumi na Kaduna da Dr. Bashir Ali Umar na Furqan.
Kano.
Ina har yanzu ban mantawa, har yanzu ina neman rubutun, maybe sai dai na koma library da gashi ba internet.
Ka nemo wannan jarida.
Akwai wani rubutun shi wai title ɗin rubutun, I think Gumi ne ya fara yin rubutu. Da Gumi ya rubutu sai
Adamu Adamu.
Adamu Adamu ya yi raddi ga rubutun. Da Adamu Adamu ya raddi, sai Dr. Bashir Ali Umar ya mai wani rubutu wai "It takes a scholar to know a scholar." Sunan title ɗin rubutun. Shi kuma da ya tashi rubutun, Adamu Adamu.
Wato malami ke gano malami.
Malami, yes. Shi kuma da ya tashi mai rubutun sai ya ce wai "To Scholar Ali." So it's a very interesting abubuwa. So I know I have that, but amma gaskiya ban taɓa imagine cewa zan zo na aikin jarida ba.
Sai yaushe?
Saboda most of ayyukan da na yi ayyuka ne da suka shafi non-governmental organizations da sauransu. Kawai, Yes, bayan 2019 akwai Malam Yakubu Musa, wanda tsohon ɗan jarida ne na ThisDay, wanda ya yi wa Goodluck ko shugaban ƙasa Goodluck advice, special advisor ne ko special assistant, sannan ya wa Professor UG Ɗanbatta.
Gwagwarmaya.
Shi ya fara cewa
Wanda ya riƙe shugaban ACC. Sun yi aiki tare.
Sun yi aiki tare a matsayin mai taimaka masa na musamman akan ɗan uwan Dr.
Ɗan uwan mutumin Dr.
Ibrahim Musa.
Ibrahim Musa ba?
Yes, ɗan uwan shi ne. Shi ya fara cewa he thinks I will make a good journalist. I should try.
Masha
Before that, gaskiya I had never imagined cewa zan yi aikin jarida. And then a haka he facilitated na samu aiki da wata online news platform, Sahelian Times. And I worked with Sahelian Times for 2 years.
A Kano.
A Kano, yes. Kuma zan iya ce maka Malam Yakubu Musa idan for me shine jami'ar da na graduating ta aikin jarida ya.
That's great.
Kusan everything I know gaskiya shine ya na ce everything, I mean everything. Shi ya koya a harkar Jarida shi ya koya for 2 years.
jarida. Masha Allah.
And then from there na taɓa samun aiki da wata jarida a nan Abuja, wai The Quest Times. And suka ɗauki ni a lokacin a matsayin editor. And then na zo har na dawo Abuja wata rana na ji aikin ba zan iya ba, I left. So
Saboda ya hana ka rubutu, ya hana ka karatu?
No, kawai
Takura?
Yanayin su tsarin su ne bai min ba. I left just few months into the job.
Sai ka koma Kano.
Sai na koma Kano. And I had never knew that akwai opportunities irin na yin aiki da irin wannan jaridun a Na ƙasashen Turai. So wata rana akwai wani Malam Ismail, namesake ɗina, a Maiduguri yake. Shi kuma shi yana bibiyar rubututtukan rubututtukan da nake yi.
da kake Masha Allah.
And then sai, ya zan ce, opportunity ya zo and he mentioned my name.
To, ya ba da sunanka cewa za ka
Yes. Zan iya. So a lokacin sai aka ce okay, because it was the first time, ka san mutum bai taɓa aiki da kai ba. Sai ya zama kamar contributing ne to wani report. So amma tun daga wannan contribution ɗin ban ƙara jin daga gare su ba.
Su New York Times ne?
Yes, New York Times ne. Sai bayan shekara ɗaya tun daga wannan. Na yi contribute, aka biya ni, na ci gaba da na ci gaba da sabgogi na.
gwagwarmayar
Bayan shekara ɗaya sai suka yi reaching out. So shikenan, daga nan kuma sai aka ci gaba da aiki.
sai aka ci gaba da
Aiki ya zo yau, gobe. Tunda freelancing, ka san matsalar freelancing shine idan tunda ba a payroll kake ba, so ana biyan ka ne based on aikin da kai.
aikin da
In ka yi aiki ɗaya, za a biya ka na aiki ɗaya, in kai na aiki biyu. Haka New York Times keep coming, report ɗaya, biyu, uku. Shikenan. Da mutum ɗaya nake aiki, and then sai zama cewa tun da su New York Times za ka ga department department ne ko section, akwai wanda suke dealing da breaking news, akwai wanda suke reporting, kamar very recent report da muka yi akan da wata reporter ne, ita harkar wealth kawai take reporting. So Dukiya, ya.
dukiya.
So kowanne da za ga wasu films and what have you and what have you. To haka other section suka fara Yes, suka fara tuntuɓa.
sections tuntuɓar ka kai ma.
Sannan daga nan kuma wasu jaridu. Kana zaune sai ka ga Financial Times.
Ta Birtaniya.
Yeah, next week ina da aiki da National Geography.
Ah, documentary suke yi akan dabbobi.
yes, yes. Yeah, but not only that. Yes, za su yi wani, suna wani, akwai wani story akan population. Yeah, shi za mu iya. Next time ko suka ga another newspaper, wata ma we cannot pronounce their name, daga Korea. And I have reported for the largest newspaper in Korea. I cannot, ba zan ma iya pronouncing Sunan irin nasu ne.
saboda sunan irin nasu ne kawai.
And gobe sai ka ga wasu daga Holland. Haka. People keep coming, har ta kai ma yanzu you cannot, ko da yaushe za ka ga this.
To ta yaya suke reaching out zuwa gare
ka? Ka san ni I am of this part of abubuwan da nake sha'awar karantawa shine ina karanta rayuwar mutanen da suka samu nasara a rayuwarsu. Kuma duk wanda ya san ni, ba ya ake cewa, ba alfahari ba. One thing I love to do shine in aka bani assignment na delivery. Sannan I work very hard. Sannan kullum a cikin koyo nake, like every single time. Har yanzu ina koma in karanta Brighter Grammar na ɗaya. Yes, I still do that. And har yanzu ina koma ko in ji Google in ce mai, "Teach me MS Word like a 7-year old." It as simple ka gane? Just these are just some examples. So gaskiya ban, I am relentless when it comes to koyan abubuwa.
So ba iya digirin ba, skills kake ƙara nema.
Yes. Har yanzu, so I'm telling you this because inda nake so na je. In ka ɗauki rayuwa, har yanzu akwai mutanen da suke cewa wai hard work ko shi yake kai mutum Zuwa ga nasara.
zuwa ga nasara.
In ka sani za ka san I'm a hard worker. In ka sani, ka san in ka san daga inda na fara zuwa inda nake har yanzu ina faɗa, ni har yanzu I don't feel cewa na je wani guri.
Kana da wannan tawaru'u.
To I don't know ko tawaru ne, but honestly, deep down in me ban ji cewa akwai wanda na taɓa zuwa zan interview, ya ce daga ina zan interview ɗin shi, na ce mai wasu zan reporting, ya ce, na ce mai New York Times. Ya ce it's not possible.
Haba. Wato bai yadda wakilin New York Times
bai yadda cewa bai yadda cewa I cannot, but then that's for him. Ni kuma wallahi I'm saying this, I don't feel it's
cewa wani babban abu ne, kayan gabas da ake
wallahi I don't feel that. So point da nake so in je shine hard work yana da kyau, but I believe luck and prayers su ne suke kai mutum ya cimma wani matsayi. Bari ma da wani misali very quickly. Misalin da Kullum ina ba da misali da shi idan, ko in ce misalai guda biyu idan ana tattauna irin wannan. Akwai labarin, akwai wani littafin Outliers by Malcolm Gladwell. Malcolm Gladwell shi ma ɗan jarida ne kuma historian. Akwai labarin da ya kawo na Bill Gates a cikin littafin shi Outliers. Yake cewa suna da wani abu, though is debatable, cewa duk wanda zaka ga ya ƙware a wata harka, so wannan harkar ya yi dedicating 10,000 hours. Duk wani ɗan jarida, duk wani mai aiki a technology ko sport ko wane ne, in ka ɗauke shi, in ka duba za ka ga a rayuwar shi ya dedicating at 10 hours, 10,000 hours. Akwai abin da suke kira 10,000 hours rule. So shi ya yi No, A rayuwar shi.
A shekara ko kuma a rayuwar shi? Okay.
Ya misali yanzu ba kana jin a bal, ba kana jin Cristiano Ronaldo ba? So in ka je ka kalli yadda Cristiano Ronaldo yake, za ka samu ya yi achieving wannan 10,000 hours rule ɗin. Shine argument.
Wani zai iya cewa kawai bauta mata ne bai ba.
Yes. So shi ya yarda da wannan. But then sai kawo wani misali, misalin da ya kawo na Bill Gates, cewa lokacin da Bill Gates yake high school, ko abin da ake cewa Bill Gates drop out ne, ko ya true drop out ne. But then abin da mutane ba su kalla shine kuma su waye iyayen Bill Gates. Lokacin da Bill Gates ya yi high school, Secondary a lokacin, duk duniya, ko duk duniya makaranta ɗaya ce take da computer.
Secondary kenan.
High school ɗaya ce ko secondary school ɗaya ce take da computer duk duniya. And wannan computer a makarantar Bill Gates take.
To kaga ba ƙaramar makaranta ya je.
Ba ƙaramar makaranta ya je ba. But that's not even the point. The point ɗin shine ita kuma makarantar again, bayan ita kaɗai take da computer a duniya, tana kusa da gidan su Bill Gates. Kaga advantage na farko, wannan makarantar ita kaɗai ce take da computer. Yana da advantage akan duk wani yaro da yake shi a duniya. Sannan kuma tana kusa da gidansu. Kaga yana da advantage over yaran da su kuma ba a kusa da gidan suke ba. So Bill Gates yana iya sneaking, kuma sai aka ƙara dacewa na uku, yana da sha'awar computer. So da haka da shi da abokanan shi su uku suna sneaking out daga gidansu in dare yayi, su shiga ciki, sanda su shiga ciki, su ta danna computer tun ba su san me suke yi ba.
Haka suka koya.
Haka suka koya. Saboda haka wanda yaron da aka haifa rana ɗaya, ko let's say ma America, ba ma a Najeriya ba, a wani yankin da ba yankin su ba, probability ya je makarantar su Goodluck is less. So Bill Gates, sorry, is less. Ko sannan idan in ma ko makarantar su Bill Gates ka je, idan ba a gurin kake ba, so da haka kai wala lokacin da za computer za ta zo maka ma, shi ya riga ya zama expert.
Tabbas. Oh, na fahimta.
So kaga na farko, Bill Gates ba shi ya zaɓi iyayen shi su haife shi ba. Makarantar da Bill Gates ya je, Ba shi ya zaɓa ba, iyayen shi ne suka je.
ba shi ya zaɓi.
Ba kuma shi ya zaɓi cewa makarantar ta zama kusa da gidansu ba. Wala Allah factor da za ka iya cewa Bill Gates ya yi putting in shine wannan sneaking da yake yi.
Wannan shine kawai effort ɗin shi da ya personal effort ɗin.
Personal effort ɗin shi.
Kuma shi ma ya faru ne saboda yana son abu.
Yana da san abin. So amma duk ragowar factors ɗin da muka lissafa duk Kaddara ce.
Kaddara ce.
Ba shi da contribution.
Wasu za su iya cewa ai ko son abun ma kaddara ne.
Shi ma zai iya zama kaddara. Mu ɗauka ma mu cire wannan, mu ce shi ya sa mu cire. So to kaga wannan sai suka ba shi advantage Over kowa da kowa.
over kowa da kowa.
So da haka idan ka kalli wannan
a ideology, a fahimtar ka, kaddara tana taka muhimmiyar rawa wajen mutum.
sosai Sosai. Misali na biyu shine wata rana in muna tafiya, ina zuwa zan je Maiduguri ko Yobe, sai motar mu ta lalace a tsakiyar daji. Ta lalace irin ai za ku fito, kaji usually yanda ake fitowa, za ku sai ku sami inuwa ku zauna. Muka fito, sai muka samu wata inuwa muka zauna. Da ruwa haka na roba a hannuna. Da na gama sha sai na yadda roba. Kafin bar gurin kawai sai wani yaro bai fi shekara ba zai fi shekara 11, 12 ba, ya koro dabbobi a cikin jejin, sai ya zo ya ɗauki wannan roba. So wala Allah duk wanda zaka je yana maganar hard work, hard work, hard work, ya je makaranta ne. Shi wannan yaron da aka haifa a dokar daji yake kiwon shanu, wala Allah iyayen shi babu san menene makarantar boko ba. Mutane za su yi mamaki, har yanzu akwai mutanen da idan ma sun san makarantar boko a Kano, in ka san Kunci ko inda ta koma Gari.
Gari.
Na je community da makarantar su guda ɗaya ce, primary school, sannan makarantar secondary mafi kusa da su ta kai kilomita 40. Sannan kuma babu titi.
Kai, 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 Wanda yake a wannan surƙuƙin lungun.
Ka gane? Probability ya je makaranta kaɗan ne.
Gaskiya ne.
So amma kai sai aka haife ka a gurin da yake da kusa da makaranta, kuma sai iyayen da suka yadda da ilimin boko suka saka.
Dan da
Dukan mu nan babu wanda ba kora shi ake makaranta ba yana primary.
Da haka ne.
Ka gane? Kowa kora shi ake. So Ba ma so.
Ba ma so.
Shi wancan yaron da aka haife shi a jeji ko kuma ya fita daga makarantar boko ba, me fault ɗin shi?
Ba laifin shi bane.
Ba shi da fault. So Na faɗi wannan misalan ne guda biyu domin ni ina ganin cewa kaddara tana playing role da you cannot, because in ka ɗauki rayuwar dukkan mutanen da suka zama successful, yanzu ka gama maganar Dangote, look at the family Dangote fito.
Ba laifin shi.
In ka ɗauki Abdulsamad, look at the family da Abdulsamad ya fito. Kuma a lokacin wai ana cewa Dangote an ba shi loan ko na 25,000 ko 250,000 ne. A shekarun wasu waye mutane, families nawa ne iyayen su za su iya affording ba da wannan kuɗin? So akwai irin wannan undue advantages ɗin ko kuma da kawai kana samun su ne by birth, sai su ɗora ka akan
Wanda kuma in kai amfani da su, inda kuma personal effort ɗinka zai shigo, in kai amfani da wannan advantages ɗin bisa hanyar da ta dace, to sai ka je inda za ka Saboda wasu kuma ai sun sami irin wannan damammakin na gata da kuɗi da damammaki, amma ba su yi amfani da su ba, yanzu ba a jin labarin.
Sai ka je inda za ka je. Sosai sosai. So kamar yadda na faɗa, I believe in hard work kuma Ina yi.
Kuma kana yi. But amma bin sababi.
Yes.
Amma ka yadda cewa Allah ya kaddara cewa za ka yi science a secondary school da jami'a.
Yes.
Allah kuma ya kaddara za ka zo ka yi aikin jarida.
Akwai mutanen da zaka gani da yawa ko waɗanda sun zama wani abu a duniya yanzu. Wani ne kawai suke haɗuwa da shi a hanya.
Sai ya zama shi
Ba su san shi ba, ba su taɓa ganin shi ba, but one suna da hard work ɗinsa a gefe, amma haɗuwa da wancan mutumin kawai sai ya zama sai misali yanzu ne ma mention Malam Yakubu Musa. Malam Yakubu Musa a Facebook kawai na san shi.
Oh, ba ɗan uwanku bane, ba uncle ɗinka bane?
Ba ni da wani dangantaka da shi ta jini. But zan iya cewa ka aikin da nake yanzu largely single handedly yayi shaping wannan trajectory din. So kaddara kenan.
Haka ne.
So and the other thing is prayers. A gaskiya ni I believe so much in prayers. Ina gaya wa
To ai kai ba ustazu bane.
Eh, ni ba dan izala bane.
Ni ban ce ba. Ina nufin ba kai siffar irin malamai ba.
So
Dan boko ne kai, ana ganin ka an ga dan boko.
So honestly na yadda da Na yadda da addu'a.
addu'a.
So in ka ɗauki wannan factors ɗin guda uku.
To mu dan kafin ka dan lissafa su. Ka yi rubutu a Facebook kwana-kwanan nan sanda ka je Makka, ka je Madina. Ka ce shekarar da ta gabata ka ce wa matarka za ku yi addu'a ne, ka ce ko insha Allah.
Ce mata kawai na insha Allah wannan shekarar zan je umara.
Sai gashi Allah kai da ita kuma.
Kuma ni da ita muka tafi.
Okay. Addu'a kenan. Ismail, bari mu ɗan je ɗan hutun gajeren hutun rabin lokaci kaɗan. In muka dawo zan maka tambayoyi guda biyu, shawara da zaka ba wa matasa, sannan da irin damammakin da ake da su a aikin jarida. Saboda wasu mutanen sun yi imanin cewa aikin jarida ba kuɗi. Maybe ban sani ko ka yarda da wannan ko baka yarda da wannan ba.
Sai mu tambaye ka, akwai kuɗi?
Jama'a, kuna ci gaba da kallo da sauraron shirinmu na Mabuɗi tare da ni Umar Isa Ɗandago. Baƙon nawa a wannan lokaci, a wannan rana, shine Ismail Auwal, ɗan jarida mai zaman kansa wanda rubuce-rubucensa suka bayyana a jaridu na ƙasashen duniya irin su New York Times, Financial Times da sauransu. Ci gaba da kasancewa da mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Barka da dawowa. Idan yanzu kake cin karo da wannan bidiyon namu ko shirin namu, ka ɗan taimaka kai mana subscribing, kai mana liking, kuma ka ɗan yi sharing saboda wasu al'ummar daga cikin mutanenka su amfana. Ismail Auwal, barka da dawowa.
To, Malam Umar.
Muna gab da ƙarƙare wannan shirin. A aikin jarida akwai kuɗi ko babu?
To, ya danganta da me mutane suka ɗauka menene kuɗi. Maybe idan kuɗi ne irin na su Dangote, wala Allah sai mu ce sai dai idan kai ne mai platforms irin su Washington Post, New York Times da sauransu. An ce New York Times a shekara suna making I think $1.2 billion or something like that. So irin wa'annan maybe sai ka amma kuma idan maybe aikin jarida kamar kowane aiki ne, za ka iya samun mutane masu kuɗi, za ka iya samun mutane tsaka-tsaki, sannan kuma za ka iya samun mutane na ƙasa-ƙasa. Amma gaskiya abin da zan ce, akwai opportunities.
Damammaki.
Damammaki, ya kuma kamar yadda gaya maka, ban san menene definition ɗin kuɗi ba. But
Ya danganta kowa da yadda ya fassara.
Yeah, but za ka iya samun mutum yana iya maybe a wata za ka samu mutum yana samun miliyan 2 because maybe irin namu, because ya danganta da su kake aiki da su. Akwai gidajen jarida da zaka tarar in kai musu aiki, wala Allah in kai kwana 5 kana aiki za ka iya samun dala 1,000 da wani abu ko 1,000. Yeah, in 5 days. In kai kwana 10 a wata dala 2,000, 3,000 da sauransu. So akwai waɗanda kuma zaka ga monthly wannan suna cashing out wannan kuɗaɗen. To yasa na ce ma zaka iya samu. So ban sani ba ko wannan.
Don haka wannan duk wanda yake samun dala 1,000 a Najeriya nan da muke, ai mai kuɗi ne.
So
Saboda dala 1,000 ta kai miliyan nan.
Miliyan 1 da kamar ba tafi irin 1.4 something ba a yanzu.
Eh, Exchange rate ɗin ba.
A yanzu ya. Exchange rate.
So kaga in kuma ma pound
Kuma abin da ke gaya maka, wannan wanda ya aiki ne kawai na kwana 5, 6 a wata.
To kuma mutum a irin salo irin naku, mutum zai iya aiki fiye da wannan
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. To yasa na ce maka akwai wanda za su samu wancan.
To ta yaya mutane iri na da kuma wanda suke kallon mu za su samu irin wannan damammakin?
Well, kamar dai abin na faɗa a baya. Na farko cewa ya zama cewa ka ƙware. Ko kuma ba ƙwarewa kawai ba, ya zama cewa mutane suna da confidence a kanka na cewa idan an baka aiki za ka yi. Ko ina gaya maka akwai aikin da zan yi next week. Kawai wani ne min message cewa, ni ban ma taɓa, kaga usually freelancing za a ci sai ka yi rubuta pitch ka tura, ban taɓa yi ba. Ban taɓa rubuta pitch ba, ma sanya ake rubuta pitch for other platforms. Ka kawai message turo min, okay, wancan wancan ce daga US ta bani number ka and she said you can deliver. Ba wai ka gane?
Ta ce mashi za ka yi.
Yes.
Akwai wannan imanin na cewa za ka yi.
So duk lokacin da ya zama cewa an san ka da one, ka iya aiki, sannan
baka shiririta.
Baka shiririta. In ka ce za ka yi gobe, za ka yi goben. Sannan in ka ba da aikin, quality shi ya kai quality, with no time za ka ga mutane suna ta Suna ta recommending ɗinka.
mutane suna ta damammaki.
Akwai last year ko last 2 years, sorry, kawai ina zaune na ga email cewa, ban sani ko ka san Harvard Business Review. Ko wata jarida ce da ake buga ta a jami'ar Harvard, jami'ar da nake so in je kafin mutu. Kawai na ga an turo min cewa an yi inviting ɗina na zama na zo into the advisory council, wasu waɗanda suke ba za su ba su shawarwari akan editorial direction da kuma aikin da suke. Har yanzu I never knew why recommending ɗina, kuma I am still on that board for 2 years.
Masha Allah.
Yeah.
Very good.
So because in dai har kana yin aikin, people will talk about you and You don't know.
Kai ba za ka san ana magana ka ba.
Kamar yadda kuma in baka delivering.
Okay, nan ma.
Ko nan ma jiya ina karanta, na fara karanta wani littafi na wata Dioni, wata ma'aikacin New York Times ce ta rubuta. Da inda ta buɗe da wani labarin wani Peter ɗan Port Harcourt ko ya Port Harcourt. Ta ce shi kaɗai za ta yi wani aiki, shi kaɗai ta sani. In fact, ranar da su fara aiki ma zuwa ta so shi tana bacci. It has been years, but bata manta ba. So da in ma kuma kana da shiririta, still what will fly around cewa wani haka ake build the reputation ai. You'll be known cewa among people that deliver, that do quality work, and then that's all you need. So prayers is very, very important. Hard work is very, very important. And mutum ya zama abin da ake cewa wai lifetime learner. Wato ya zama ko da yaushe a cikin kullum a cikin koyo kake. Akwai abin da na koya last December on training da na yi. I pay a lot of money to do trainings. So akwai abin da na koya, yes. In kyauta ne, you get something not good. So akwai abin da na koya last month. Ko akwai beyond aikin jarida ina yin abin da ya shafi communication. So na je ina wani training akan communication. Wato akwai ni in ka zo ka ɗauke ni before wannan training ɗin, zan ce maka akwai wani framework, zan ce maka expert ne ni a wannan framework ɗin. But then ina zama kawai come up with a knowledge that I never know it existed. Kuma I have read tons and tons and tons of books akan communication. But ban taɓa samun wannan ilimin ba, it's very, very important. Sai a wannan training ɗin, because kana koyo. Shi yasa na ce maka bana ina karanta Brighter Grammar kuma trust me, in ka koma in ka karanta, in kana da tunanin ka ƙware a ce Brighter, ka san koya a Brighter Grammar, in kai shekara 2, 3 ba karanta ba, go back to it, you see a new knowledge da da baka san shi ba. So sannan ayi addu'a. Sannan one thing most importantly shine visibility. You should have visibility. Ina da LinkedIn account ko? Ina da LinkedIn account, even though ba posting nake yi ba, but sometimes some of the works da nake yi, in an yi ko ai tagging ɗina su wanda muke aiki da su, ko kuma ni na je na saka. So wannan kaga my email is there, my phone number is there. So na kamar na samar da visibility na mutane za su iya reaching out to me. Ina faɗa da Dr. Usman Isyaku kwanaki. Last 2 years motar da na siya, wata 'yar jarida ce daga Holland ne ko Poland, Holland. Ta yi reaching out to me ta
LinkedIn.
Ta LinkedIn. Aikin da muka da ita na ko kwana 5 ne ko kwana 6 ne, da kuɗin na yi amfani na sai mota. So that's visibility.
Okay.
Saboda haka mutane su yi amfani da kafafen sadarwa ta hanyar da ya dace domin su sama wa kansu damammaki.
sada zumunta, yes. Ta hanyar da ya dace, Sosai.
Ba wai kawai ka je ka hau ka dinga zagin 'yan siyasa ko
Yes, kaga LinkedIn da X is they are very very important gaskiya.
LinkedIn da X, Ta Twitter da
X, yes. Ta Twitter da ya. So akwai wannan, a yi addu'a, a yi aiki, sannan a samar da visibility.
Da me za mu karkare?
Wow, me zan ce? Well, maybe I don't know if we have time da na share mun very short story.
Mu je.
Watan baya, ban sani ba ko ka gani. Na hau Facebook nake cewa ban san me ya faru ba da ni na yi aikace aikace da yawa a shekarun nan. Kuma duk lokacin da za mu yi aiki da mai hoto, sai a turo min mai hoto. Zan yi aiki a Kano, sai a turo min mai hoto daga Lagos ko Abuja. To sai nake cewa me ya saka masu hotunan mu ba sa leveraging akan wannan opportunities ɗin? Sai masu hotuna su ma daga cikin abokaina ne suka yi mun ca. Suka ce na ce ba su, ko na ce ba su iya aiki ba, ko kuma ma ni ne mugu, ba na connecting ɗinsu da opportunity. Kuma yanda tsarin da aiki yake da irin wannan jaridan ba haka yake a namu ba. Duk wannan manyan jaridan da ka gani suna da abin da ake kira photo editor. Shi photo editor shine hakkin shi ne ya ce wani in idan editor ya finalizing za a yi labari kaza, zai gaya photo editor ya ce, "Okay, muna da labari kaza kaza, ga yanda labarin yake." Shi kuma shi zai kalli labarin, sai ya ce, "Okay, zan yi aiki da mai hoto kaza, reach out to wani ku yi aiki tare." It's not my Sai wanda aka turo maka.
Kai ba kai zaka ce Wane mai hoto zo mu je mu yi aiki Su za su
Sai wanda aka turo maka. Su za su turo maka. So kuma saboda yau da gobe, yau da gobe, na fahimci cewa na gane cewa akwai abubuwan da ake yi, especially visibility. Za ka samu duka waɗannan masu hotunan suna da website da suke ɗora aikin su ko abin da ake kira portfolio. Mu nawa ne mutanen mu, nawa ne suke da shi? So my intention was to give out wannan damar Ilimin, but it backfired.
damar ilimin.
So it's very very important.
To ka bada ilimin ko ka riƙe abinka?
Me yasa Na bar musu, sun ce sun iya.
To ni yanzu zaka dan bani?
Sun ce sun iya.
Zaka iya bani?
Kuma me zai hana?
To bani.
Kuma kamar yadda nake faɗa, ba wai hoto ne ba su iya ba, wallahi sun iya hoto. But ba wanda ya san ka iya hoto idan kullum hotonka a Facebook kake sakawa. A lokacin har na yi sharing website na wasu daga cikin waɗanda muka yi aiki da su. Ka je ka ga irin quality work ɗin da suke sakawa, Suke fitarwa.
Fitarwa.
Su ma mutanen suna iya fitar da wannan quality work ɗin, but ba mutane nawa ne suka san kana yi? You don't have that visibility. So it's very very important, and then network is very important. Network is very very important kuma.
Me kake nufi da network?
Wato idan ni mai hoto ne ko idan waɗanda nake zagaye da su kullum hotunan da suke iri kaza ne, so ba zan ga opportunity outside wannan ba.
Yanar gizo?
But ina mu'amala da wasu waɗanda suke yin aiki beyond Suka fi shi.
wanda suka fi shi. Shi kuma sai ya koya daga gare su.
Sai ya koya daga gurin su kuma. That's haka ake climbing ladder. To so it's very very important. Kuma ka ba harkar jarida ba, akwai opportunities irin wannan bila adadin. Duk aikin da kake yi, ka sa a ranka cewa yanzu kamar yadda ake faɗa, truly truly, the world is a global village. Ina gaya mutane, in ka gama karatunka, tunanin da zaka samu aiki shigo beyond Nigeria ko garin Ko na je Addis Ababa 20
jihar ka ko garin ku. 23.
2023 ne ko? Yeah, I went to cover event in the akwai wani African Union Development Agency stuff. I went to cover the stories, and that's opened other opportunities. So na haɗu da 'yan jarida across Africa and na yi expanding network ɗina. So if there are opportunities here and there, recently an yi inviting ɗina na je Japan na covering wani trade wannan da aka yi TICAD. But there are a lot of opportunities out there, but idan baka relating da mutane ko you will not see the opportunities. To baka iya, za ka iya grabbing ba.
Kyakkyawan mu'amala da mutane.
Yes. Ba mu'amala kaɗai ba, and maybe abin da zan rufe da shi shortly shine yana da bambanci a ce na san Umar a professionally ko professional relationship. Akwai bambanci akan na san Umar a matsayin shi na Umar. Sannan kuma akwai bambanci da a ce na san me Umar ya ƙware a kai. So a irin wani settings irin wannan na network da ake magana, kana yin nasara ne idan cewa abin da kake yi, network ɗinka ya yarda cewa ka ƙware a wannan fannin. Wala Allah idan ana maganar yanzu, misali nake ma magana, wani ya min message cewa kaza kaza, kawai tattaunawa suke cewa zai zo yana da aikin da zai a Najeriya and kaza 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 kaza, and that person da muka yi aiki da ita, just one or two works muka yi da ita, I am the first person that come to her head. So irin wannan shine network building. Idan sunanka ya zo a guri, Shin mutane suna iya relating cewa suna yadda a zuciyarsu subconsciously, ba tare da sun yi dogon tunani ba, cewa ka iya wannan ko ka kware a kai? Haka ake building network.
Ismail Awal, muna godiya kwarai da gaske da ka bamu lokacin ka muka tattauna da kai.
To, na gode.
To, masu kallo da sauraron mu, kun ji irin yadda muka tattauna da Malam Ismail Awal game da yadda rayuwar shi ta canja tun bayan da ya shiga aikin jarida, da kuma yadda karance-karance da mutanen da suka tasiri a cikin rayuwarsa suka taimaka wajen samun irin nasarorin da ya samu a wannan rayuwa tashi. Da fatan za ku ɗauki darussa daga cikin tattaunawa tamu da muka yi da shi, kuma da fatan kuma hakan zai muku amfani wajen cimma nasarori a ɓangaren da kuke so ku cimma, ba iya ɓangaren aikin jarida ba, ko ina, kowane ɓangare, likitanci, lauyanci, da aikin koyarwa ne, ko ma dai menene kake so. Ka dama wannan shiri namu na Mabuɗi shiri ne da aka ƙirƙiro shi domin ya tattauna akan irin matsalolin da muke fuskanta a arewacin Najeriya kuma a samu mafita. Sunana Umar Isa Ɗandago, a madadin Usman Kabara nake cewa a huta lafiya.